Rikicin siyasa na ci gaba da ɗaukar hankula tun bayan zaɓen gwamnonin da aka gabatar a ranar 18 ga watan Maris ɗin da ya gabata tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC a jihar Kano. Jam'iyyar NNPP ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai jiran gado, da kuma gwamnatin mai barin gado ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tun bayan zaɓen da aka ji ɗuriyar sabon gwamnan yana ba da shawarwari, kama daga wanda suke gine-gine a filin gwamnati da kuma bankunan da suke bawa gwamnatin Kano bashi, cewa su dakata. A yau ma mun ƙara tsinkayar wani umarni tare da kuma shawara akan cewa lallai shugabannin ƙananan hukumomi su guji yin amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomi domin gudanar da zaɓen cike gurbi da za a yi ranar 15 ga watan Afrilun da muke ciki. Wannan sanarwa ta fito ne daga ofishin shugaban kwamitin karɓar mulki daga hannun tsohuwar gwamnati, wato Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda ake ganin wannan magana ba ta Dr. Abdullahi Baffa Bichi ba ce kaɗai, a'a, ta zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ne, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Tun bayan da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da ya tafi umara domin gabatar da bautar Ubangiji ga godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala da nasarar da ya bashi a wannan wata na Ramadana, ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba sai yau da wannan sanarwa ta fita a lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen cike gurbi na ƙananan hukumomi da kuma 'yan majalisun tarayya. Sai dai a daidai wannan gaban ne aka tsinkayi waccan sanarwar cewa lallai shugabannin ƙananan hukumomi su kiyaye yin amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomi domin gudanar da zaɓen cike gurbi, domin kuwa matuƙar gwamnatin da ta zo ta same su ta samu shugaban ƙaramar hukuma da wancan laifi, lallai babu haufi, za ta yi hukunci kuma doka za ta yi aiki a kansa. Sanarwar ta fita ne daga ofis ɗin shugaban kwamitin karɓar mulki, wato Dr. Abdullahi Baffa Bichi, inda ya ce suna shawartar dukkan wani shugaban ƙaramar hukuma na ƙananan hukumomi 44 da suke jihar Kano, lallai su guji yin amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomi akan al'amuran zaɓen da za a gudanar a ranar 15 ga wannan wata, domin kuwa wannan kuɗaɗe na ƙananan hukumomi ne na al'umma, ba wai na zaɓen cike gurbi ba. Don haka Dr. Abdullahi Baffa Bichin yake ƙara jan hankalin shugabannin ƙananan hukumomi bisa sahalewar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai jiran gado, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Tuni dai mutane suka fara cece kuce, suna ganin cewa lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya zo Kano ne da niyyar gyara. Kuma tuni wasu suke ganin cewa lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin zai ba wa ƙananan hukumomi dama domin a ci gaba da wanzar da ayyukan alkhairi daga matakin ƙananan hukumomi. Wannan dalili ne ma wasu suke ganin cewa lallai wannan shawara da ofishin kwamitin karɓar mulki ya bawa shugabannin ƙananan hukumomi, lallai wannan abu ya yi kyau. Sannan kuma kwamitin karɓar mulkin ya gargaɗi kwamishinan ƙananan hukumomi akan lallai lallai kar ya amfani da kujerarsa wajen tirza shugabannin ƙananan hukumomin akan lallai su ba da kuɗaɗe domin a gudanar da wancan zaɓe bisa sahalewarsa. Idan kuwa har suka kama mutum da wannan laifi, lallai sabuwar gwamnatin su idan ta zo za ta yi hukunci akan kuma wane ne. Gwamnatin dama ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wacce gwamnati ce da take fama da zarge-zarge bisa kan cin hanci da rashawa tun daga matakin gwamnatin har zuwa ƙananan hukumomi. Don haka wannan sanarwa ta gabata, kuma tuni saƙo ya je inda ake buƙata ya je. Don haka al'umma da dama suka fara tofa albarkacin bakinsu, ciki kuwa har da mu kanmu, wato 'yan jarida, inda muka fara cewa lallai wannan gwamnati da za ta zo, ta zo ne domin ta yi aiki. Sannan kuma babu halasta dama a ɗebi kuɗaɗen ƙananan hukumomi domin kawai a ciwa wani zaɓe. Don haka ake ganin cewa lallai wajibi ne a ba da waccan shawarar, ko da kuwa ba wai tsagin gwamnatin da suka ci ba. Wajibi ne a ba da shawara akan cewa lallai dole a dakata da ɓarnatar da kuɗaɗen al'umma bisa tafarkin da ba shine na daidai ba. Don haka waɗancan 'yan majalisu da za su je ba wai lallai ba ne su yi wa al'umma aiki wanda za a je a kashe musu kuɗin. Don haka al'umma ba za ta lamunci a kwashi kuɗaɗenta domin a ciwa wasu zaɓe a faɗin jihar ba. Har yanzu dai ba a ji ta bakin ɓangaren Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, gwamna mai barin gado, akan wannan lamari. Amma dai jama'a suna ta sa ran cewa lallai Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai tofa albarkacin bakinsa akan wannan lamari. Sai dai kuma a ɓangaren shi kanshi sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, yana ganin cewa Har yanzu ba a ji ta bakinsa ba, kuma ba a ji komai daga bakin sakataren yaɗa labaransa ba, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, inda wannan sanarwa ta fita ne bisa shawara ta kwamitin karɓar mulki, inda ake ganin cewa lallai idan aka yi amfani da kuɗaɗen local government domin a gudanar da wancan zaɓe, kwamitin karɓar mulkin za su fara bincike ne daga yanzu har zuwa ranar da za a karɓi mulki. Allah Ubangiji ta'ala ya ba da nasara kuma ya ba da abin da.